Wannan kamar ruwa kamar fitsari, domin na ji shi da zarni. Cikin Jannat ya wata irin kaɗawa har ƙugi yake.
Algaita can burana, sawun giwa ake cewa take sa.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. ‘Yan uwa, ina yi mana marhabin ya zuwa sabon littafin da za mu fara mai suna Nisan Kiwo. Littafin shahararriyar marubuciya wato Mom Islam. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Ga masu bibiyar mu a shafinmu na Facebook, za ku ci gaba da kasancewa da mu akan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng. A nan ne za mu fara wallafa muku wannan littafi audio domin sauraron ku. Masu amfani da manhajar YouTube za su iya bibiyar mu akan Algaita Media TV. Sai kuma ga waɗanda ba za su iya bibiyar wannan kafafen sadarwa ba, za ku iya tuntuɓar mu ta shafinmu na WhatsApp domin tura audiyon kai tsaye. Za ku iya tuntuɓar mu akan 080223395. Waɗanda suke wajen Najeriya kuma sai ku yi mana inbox domin mu ba ku damar shigowa.
Gatana ba ta so ne bulayi, zan buga babban ganga in gaida uwar ɗakina.
Nisan Kiwo babi na biyu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Oyoyo Alhaji, sane da zuwa, Lado mai gadi ne ya faɗa hakan. Yana yunƙurin fara tafiya, juyawarsa ke da wuya. Janyo wuyar rigarsa ta yi ta baya. Jannat ta fara magana murya ƙasa-ƙasa ta ce masa, "Idan ka kuskura ka ce masa ina nan, to sai na lahira ya fi ka samun rahama." Tana maganar ne gami da jujjuya masa kunnuwa, shi kuma yana yi yana leƙe don gudun kada ya aikata laifi saboda bai je ya buɗewa shugabansa ƙofa ba.
Ta sauke ni ba ta lura da ya na zo ba, ta bani dukan
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Ba ni mance shi in kai mun ba zan rufe ba, yar autar.
Nisan Kiwo babi na uku. Lado mai gadi ya ce mata, "Don Allah ki bar ni in je, kisan halin Alhaji." Sake samun guri ta yi ta ɓuya sosai a cikin fulawoyin, saboda ta riga ta san cewa tabbas idan har ta koma gida to babu mai barinta ta ƙara fitowa. Daga daɗin nata har ita kanta Hajiya. Bayan mai gadin ya buɗe masa gate ɗin, kai tsaye gurin da aka tanada domin aje motoci ya nufa. A gurin ya yi fakin tare da fitowa daga cikin motar tasa cikin hanzari, kai tsaye ya nufi cikin gida. Cikin sanda Jannat ta fito daga inda ta ɓuya, ta kalli Lado mai gadi kafin ta ce, "Allah ya taimake ka." Kafin daga nan ta buɗe gate ɗin ta fita, murya ƙasa-ƙasa ta fara cewa, "Anum, I'm sorry, ki yi haƙuri ki fito." Tsawon wani lokaci bata ji muryar Anum ɗin ba, tana kuma maimaita wannan kalmar. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba sakamakon rashin jin muryar Anum ɗin. Ta shiga matsanancin tashin hankali yayin da ta ci gaba da zagaye layin nasu wanda ya kasance babu hayaniyar mutane. Tana tafiya tana kiran sunan Anum ɗin tare da maimaitawa. Kasancewar layin babu hayaniyar kowa, sautin muryarta ne kawai ke ɗagawa sararin samaniya tamkar wadda aka sanyawa amsa kowa.
Sa kowa ke yabanki, Allah sarki rayuwa, mama uwa ce.
Ta cikin wani lungu Anum ɗin ta fito ta haɗa wani uban gumi, domin ga baki ɗaya a tunaninta daɗin Jannat ɗin ya ganta. "Anti Jannat, babu wanda ya ganki dai ko?" Anum ɗin ta yi magana cikin tsinkewar murya. "Karki damu Anum, babu wanda ya gani," cewar Jannat. "Ina so ki tsaya a bakin gate, kin san Lado munafiki ne. Ni kuma zan yi magana sai ki biyo ni." "Ok, insha Allah," Anum ɗin ta faɗa yayin da idanuwanta suka cicciko da hawaye. Jannat ta tura gate ɗin gidan a hankali ta shiga yayin da ta ƙarasa gurin Lado mai gadi. Ta ce masa, "Ka je can gurin da na tsugunna ɗazu na jefar da ₦500."
Idan ka ganta ka ɗauka na baka. Tana ƙarasa maganar Lado mai gadi ya tafi da gudu yana tsalle haɗe da murna. Da sauri Jannat ta buɗe 'yar ƙaramar ƙofar da ke jikin gate ɗin gidan tana ƙwallawa Anum kira. Murya ƙasa-ƙasa. Anum ɗin ta taho hannayenta na naɗe a jikin ƙirjinta, ga dukkanin alamu sanyi take ji. Jannat ta kamo hannunta suka wuce zuwa cikin gidan, har suka shige Lado mai gadi bai dawo ba. Ta ƙofar baya suka bi wadda idan ka bi ta za ta sada ka ya zuwa cikin gidan, amma ba ta ɓangaren su Momi ba. Hanyar ta kasance akwai ɗakin Jannat a gurin. Daga buɗe ƙofar tasu har ya zuwa shiga ɗakin, a cikin sanda suka yi shi tamkar masu kama fara. A hankali Jannat ɗin ta buɗe ƙofar ɗakin nata kafin ta tura Anum ɗin ya zuwa cikin ɗakin. Lokacin da take ƙoƙarin shiga ne suka ji an ce, "Waye?" Momi ce ta yi maganar cikin ɗaga murya. Jannat ta amsa mata tare da faɗin, "Ni ce." Muryar Momi ta tsinta sama-sama tana balbala bala'i tare da faɗin, "Tunda kin raina mutane, to wallahi yau za ki faɗa min inda kika je, za kuma ki karɓi hukunci a wurin dadinki. Za kuma ki gaya min inda kika tafi tun sanyin safiya baki dawo ba sai yanzu." Nan take jikin Jannat ya fara rawa. Ta kalli Anum yayin da take riƙe da murfin ƙofar ɗakin. Anum wadda take zaune a kan lallausar katifar tata, murya ƙasa-ƙasa Jannat ta fara magana. "Don Allah da zarar kin ji motsi alamun za a shigo ko da ni ce, ki san inda za ki ɓuya. Wallahi ko me na yi Momi sai ta gaya wa Daddy, kin ga yanzu ma kirana take, bari in je na dawo."
Daga ni har daga marayi. Zan buga babban ganga in gaida uwar ɗakina. Alhaji Maryam ce.
Har ta juya za ta tafi ta ce mata, "Ki buɗe cikin firij, ina ga akwai Hollandia, ki fara sha kafin na dawo na je kicin na samo miki abin da za ki ci." Tana gama maganar ta rufe ƙofar tare da tafiya gurin da momin nata take. A falo ta same su a zaune, suna zaune a falon amma suna jiyo kuskus ɗin maganar da Jannat take yi tare da Anum. "Jannat, wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe, kashedi da kuma sharaɗin da zan gindaya miki, domin maminki ta jima tana yi min ƙorafi akan cewa idan kika fita daga gidan nan ba kya dawowa sai dare." Jannat ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana tunanin kalaman da za ta ƙwaci kanta a gurin daɗin nata. Cikin sanyin murya ta fara magana tare da faɗin, "Daddy." Jikin Arshi ne ya tashi, 'yar gidan Ummu ta gidan su Anum. Cikin sauri daɗin nata ya miƙe tare da nuna ta da ɗan yatsa. Yana faɗin, "Jannat, ashe dama baki ji gargaɗin da na yi miki akan zuwa gidan mutanen nan ba?" Cikin matsanancin ɓacin rai da fishi yake maganar, "Jannat, me yasa ba kya jin magana ne? Me yasa kika faye taurin kai?" Momi ce ta katse masa maganar tasa ta hanyar faɗin, "Daddyn Jannat, wallahi Jannat ba ta da wani aboki da ya wuce mata maza yaron Ummu. Idan ka gan shi ma ni ko son ganinsa ba na yi, gabaki ɗaya halittarsa a bar ƙyama ce." Kada ku manta muna buƙatar comment ɗinku a ƙarƙashin wannan bidiyo, domin hakan shine zai ba mu dama da kuma ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan labari. Kada kuma ku manta ku ci gaba da yi mana subscribing a kan tashar mu mai suna Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Ga masu bibiyar mu a shafin Facebook, za ku iya duba mu akan adireshi na Google www.arewamagicnews.com.ng. Duk da wannan yanayin halittar tasa, amma Jannat take tarayya da shi. Ni dai ka shiga tsakaninsa da ita domin kada ya je ya yi mata ciki. Tana gama faɗin haka Daddy ya waro idanunsa tare da faɗin, "Mata maza, to duk cikin danginmu kaf babu wadda ta taɓa ɗauko mana abin kunya." Yana rufe bakinsa ya zaro belet ɗinsa tare da faɗin, "To ke ma kuwa zan yi miki taban da ba za ki manta ba, wanda idan har kika gan shi za ki tuna cewa na yi miki kashedi." Nan take ya zaro belet ɗin da take jikin jins ɗin wandonsa. Daga belet ɗin ya yi zai zabgawa Jannat ɗin. Jannat tana ja da baya da baya yayin da ta ruga da gudu ya zuwa hanyar ɗakinta. Takowa ya biyo bayanta yana huci gami da masifa, yana takawa ya zuwa hanyar ɗakin nata. Ai kuwa Anum tana ganin haka ta yi saurin shigewa wata babbar durowa. Da yake durowar tana da zurfin da za ta ɗauke ta. Tana shiga ciki ta yi ƙoƙarin sanya sakata, ita kuwa Jannat tana zuwa gurin. Zuwa ta yi tana kuka tana murɗa key ɗin durowa ɗin. Bayan ta gama ta jefa key ɗin ƙarƙashin gado, daddyn nata ya shigo yana faɗin, "Da na yi nufin ƙyale ki, amma tun da na ji an ce kina abota da mata maza. Ai kuwa to wallahi yau sai kin bambance min."
Daga bulalar yayi ya zabga mata, Jannat ta ce, "Daddy, don Allah kai haƙuri." Zama ya yi a bakin gado yana kallon durowar da wani abu ke gangarowa daga cikinta tamkar ruwa. Miƙewa ya yi da sauri zuwa gaban durowar yana faɗin, "Wannan kamar ruwa kamar fitsari, domin na ji shi da zarni." Cikin Jannat ya wata irin kaɗawa har ƙugi yake. Tabbas tana da yaƙinin da za ta je toilet a wannan lokaci, haƙiƙa gudawa za ta yi. Ga kaɗan daga cikin shirin da za mu riƙa kawo muku domin nishaɗantarwa da faɗakarwa. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne a kan tashoshinmu guda biyu, wato Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Ga masu amfani da manhajar Audiomack kuwa za su iya bibiyar mu a wannan shafi. Sunana Musahil, na kasance ni ne babba a gidanmu, idan ka cire yayata mace ƙwaya ɗaya, wadda take aure a wata ƙasa da ke maƙwabtaka da ƙasarmu. Na tashi cikin maraici domin na yi rashin mahaifina tun ina da ƙananan shekaru. Mahaifina ya rasu ya bar ni tare da ƙannena maza guda biyu da kuma ƙanwata wadda take autarmu, ita ce mace ƙwaya ɗaya. Hakan ne ya tilasta min zagewa wajen nema. A kodayaushe cikin faɗi tashi nake, har na faɗa harkar koyon gyaran mota yayin da na fara gyara a wani gareji.
Abokina, wannan yaron naka yana da ƙwazon aiki.
Tabbas, ina matuƙar jin daɗin zama da shi. Ga shi da ƙwazon aiki kuma ga shi da riƙon amana, yana da matuƙar basira. Kullum haka nake zuwa in je in dawo. Ƙaramar ƙanwata mai suna Asma ita ce 'yar autarmu. Ba ni da buri har kullum shine na ga na faranta mata tun tana ƙaramarta har zuwa girmanta. Kasancewar mahaifinmu ya rasu ya bar mu tare da 'yan uwana waɗanda muke uba ɗaya, wanda ake kira 'yan uba kenan a Hausance. Kullum mahaifiyata tana yi min addu'a duk safiya idan zan fita, haka kuma in na dawo. Dukkanin abin da na lalubo na zo da shi, mahaifiyata na karɓa ta sanya albarka. Ita da kanta a kullum tana nan cikin fafutukar ta ga ta rufa mana asiri.
Sunana Asma, na kasance ni marainiya ce. Tun ina da ƙananun shekaru, mahaifina ya rasu. Duk da kasancewa ta auta, sai dai maraici bai yi tasiri a gare ni ba. Kasancewa ina da yayyi maza guda uku masu zuciya tun suna da ƙarancin shekaru suke faɗi tashi a kaina ni da mahaifiyarmu.
Asma ita ce ƙaramar ƙanwata wadda ta zama burina kuma ita ce ta zamanto farin cikina, wadda ƙarshe ita ce ta zamanto damuwata a cikin rayuwata. Idan ka cire mahaifiyarmu, babu wanda nake son farantawa sama da Asma. Kasancewar wannan goyon baya da nake bata ya sanya Asma ta kasance min wani tsananin ciwon kai.
Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama. Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba